Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yanda ake wannan style ɗin mai zariya baya, mai wannan zariya-zariyan baya, style ɗin bayan riga kenan. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanki ko zuwanka wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a danna mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Masu so kuma su koyi yadda ake ƙirƙirar style kala-kala ko kuma koyon ɗinki baki ɗayansa daga farko, duka sai su neme mu a lambar wayarmu da take kan wannan bidiyo, 07063797571. To wannan bayan riga ne, na riga na haɗa gaban riga. Gaban riga na gashi ko kun gani, na riga na haɗa gaban riga gashi, wanda wannan bayan ne kuma na riga na yanka wuyansa. Yadda aka saba yanka, yadda aka saba yanka ainihin kowane bayan riga, haka za a yi. To wannan style ɗin da yake kan wannan riga, style ɗin kashi-kashi ne. Akwai style ɗin da yake da zip, akwai wanda baya da zip. Yawwa, amma ni yanzu zan yi mai zip ne, saboda rigar da zai mashi riga ce mai peplum, ba irin wadda ba irin ainihin hoton da yake kan wannan bidiyo ba ne rigan. Yanzu misali nan bayan riga za a yi wannan style ɗin. Misali sai a auna daga nan ƙarshen zip, a auna kamar inci 5. Ga inci 5 na alama, inci 5 ɗin kawai sai je tsakiyan shoulder. Daga nan inci 5 ɗin zuwa tsakiyan, kamar haka kenan, zuwa tsakiyar shoulder gashi. Kun gani ko? Sai a ja dogon layi kawai. So kun gani na da layin ko? Sai a zo a yanke har na ƙasa. Kun gani? So yanzu shi wannan shine wanda za a yi ma style ɗin, duk da akwai shape ɗin zip wanda ban cire ba, gashi kamar haka. Kun gani ko? To yanzu wanga ƙyallen za a sa mishi yadi. Ni zan yi amfani da cordless ne. Ga cordless ne zai amfani da shi. Yanzu gabaki ɗaya zan shafa mishi wannan gashi kamar haka kenan. Kun gani ko? Sai kawai yanzu in zo in ɗinke shi a sama. Kowane irin yadi aka sa zai yi, ko cordless ko satin ma aka sa, ana iya ma a sa satin sai a sa mai stone. Yawwa, ba dole bai sai mu yadda mun kai ba, tunda ai ina ganin mu ma ainihin style ɗin da yake kai mun juya shi ne. Style ɗin na straight na fitted gown mai pieces ne, amma kuma sai muka bayar da shi a style na riga da skirt. Wannan normal yadda ake yanka half cut ne na riga, ba a ƙara komai ba a rage komai ba, kuma ba za a ƙara komai ba, haka ma ba za a rage komai ba a yadda aka saba awon nake nufi. To kun ga yanzu gashi mun sa cordless ɗin mu baya ko? To yanzu abin zan yi, za a mayar da waɗannan. To amma kamin a mayar da su, waɗannan gidan zariyoyin da yake sama su za mu fara sawa. Kun gani ko kamar haka. Yanzu wannan Zariya, yanzu za mu yi Zariya, za mu yi Zariya ƴar ƙarama. Misali bari amfani da wannan ƙyallen in yi Zariya.
Ko zariya ƙila ko kwatin bias a lanƙwasa shi a yi da shi, amma ni zan yi da atamfa ne. Misali ƙyalle da zan yi zariyan da shi, zan ɗibi faɗinsa gabaki ɗaya, faɗin inci 1. Gashi. So kun ga yanzu sai yanzu in haɗa ƙyallayen gabaki ɗaya su koma ƙyalle dogo guda ɗaya. Kun gani kamar haka za a zo a haɗa ƙyallayen gabaki ɗaya su koma wato ƙyalle dogo guda ɗaya. So gashi bayan an riga an haɗe su, sai a zo a yi fara yin zariyan. Zariya, a yi zariya yar silili, ko kamar wannan ƙyallen. Zariyan ba mai faɗi ba, zariya yar silili ya ƙarama ƙwarai. Kun ga kamar wannan. Kun ga ai ta yi ƙarama sosai ko? Sai a zo a ɗinke ta da kyau. Kun gani? Kun gani ko? So yanzu haka za a ta yi har sai na ƙara zariyan gabaki ɗayanta. Yawa, to yanzu kun ga gashi na ƙara zariyan gabaki ɗaya. Kun ga zariyar da na yi ko? Ba ta da adadi, kawai dai na yi doguwa ɗaya kawai. Zan fara, in ba ta isan ba sai in ƙara yin wata. To yanzu bayan an gama zariyan, sai a ɗauko shi wannan ƙyallen da aka yi ma sama wannan satin ɗin, wannan yadi. Misali yanzu sai a zo a yayyanka shi inda za a yi wannan wajen sa zariya. Misali ko yanka shi kamar haka. Bari mu gani, na yanka shi kamar inci 2, na yanka shi tsawon inci 2 ne. To inci 2 a yanka shi kamar guda, a dai yanka kawai. Kun ga kamar haka za a ta yayyanka shi tsawon inci biyu biyu. So kun ga yanzu sai a zo za a lanƙwasa shi haka. Kun ga kamar haka. Lanƙwashen ba wai haka zai je kai a'a, haka zai je, ko kuma lanƙwashen haka zai je. Kun gani ko? Kun ga ya je tsaye. Kun gani? Kun gani? Sai a zo a sa a aza shi kamar haka daidai nan, sai a yi reverse, a ba da tazara. Idan ana son ya buɗe da yawa, to idan ku ba so ya buɗe, idan ana son ya buɗe da yawa, ana iya sa tazara sai kamar inci biyu biyu. Idan kuma ba a so ya buɗe da yawa, duk da yadda ake son shi zai yi. Ni zan yi amfani da tazarar inci ɗaya ɗaya ne, ina ganin inci ɗaya ɗaya zan yi amfani da tazaran shi. Kun gani ko? To haka za a ci gaba da ta yi. Kun gani? So haka za a ci gaba da yi har sai an sa su gaba ɗaya har ƙarshe za a ci gaba da su. So kun ga yanzu na gama gefe ɗaya ko? Kun gani? Kun ga to yanzu yanda za shi ma wannan gefe haka za a masa. To amma yanda za a yi masa ya zo daidai tsari, ya zo sai a lanƙwasa shi haka. Kun gani, ka mishi kan haka. In aka yi haka sai a juyo shi haka, sai a sa alli. Kowane kan guda sai a yi alama ta ga inda yake, kowane kan guda ga inda yake.
Gane ko? Saboda kada a je a yi wani shi wuce wani. Kun ga ba zai yawwa, ina fata an gane. So shikenan, sai a dawo shi ma yadda aka yi a can, shi ma ɗin haka za a yi. Kun gani ko? Kamar haka. Na biyu ma sai a rega, ina alama shiga alama na biyu nan. Kun ga na bai isa ba, sai in ƙara yanka wasu daidai girman inci biyu biyu ɗin nan dai da na yi farko. Yawwa, ina fata dai ana fahimta. Yawwa, idan kuma akwai tambaya sai a yi tambaya a cikin comment na bidiyo, insha Allah za a amsa. Kun ga still har yanzu bai isa ba, sai a ƙara. Sai a malisa ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, guda 12 ne. Yanzu mun yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To kun ga shikenan, yanzu mun riga mun san adadin da zai ishe mu, adadin da za mu sa a nan. Ina fata dai wanga ɗin da nake yi ana kula da shi, an san ya yake. Kun ga ɗin yake ko? Ba wai wani kan wani ba ne a wajen sa zariyan. Ko wanda zai kwanta ne a kama a kan atamfa da kanshi. So kun ga yanzu gabaki ɗaya mun gama yin wannan sa wannan zariyan. Kun gani ko? Kun ga yadda abin ba bai da wani wahala, kawai dai da ka fahimci yadda abin yake shikenan, ba wani wahala ne da yake da wannan abin ba. Sai dai akwai mai wahalan gaske. Insha Allah wata idan an kawo style din shi ma zai yi muku bidiyo ne wanda babu zip. Wanda mai zip din na yi, akwai wanda bai da zip, shi yafi wahala kuma ya fi ba da confuse. Mafi yawa an fi yi ma kiristoci waɗanda ne kabila haka, mafi yawa su ake yi mashi. Amma ku Hausa da an muku shi gaskiya tun ba ku saba ba, za ku ma iya ma dinda sabi sa kayan saboda wahalan abin. A ce duk za a sa kaya sai an tsaya an tsaya an jera shi, an zariyan bai yiwuwa a bata da rigan, dole sai an dinga sawa ana cirewa. To bayan an haɗa kun ga sai yanzu a zo a sa a da wannan kyallen a ɗunke shi. Kun ga ya zama kamar dat ɗin baya kenan. Kun gani ko? To kun gani nan zaren ta shige. Kun gani ko? Shi ma wannan gefe za a zo a yi masa hakan shi ma yadda aka yi ma wancan ɗin. So kun ga yanzu gashi na gama wannan sa wannan yadin. Kun gani ko? Kun ga yadda bayan ya kasance. Yanzu tunda mai zip ne kawai sai a zo a lankwasa a haka, sai a zo a yanke tsakiya nan kenan. So bayan an yanke sai a zo a yi landing. Yanzu za a yi landing. Cordless ina zai dan tashi, dole suna take shi kamar ila, saboda cordless ne baya kwanci. Amma kuma kamar zai sai dai kawai idan an ka take shi in duk sanin hanyoyin ƙwarewa ne a ɗinki. Idan kuna bin waɗannan shi za ku koyi ɗinkin ku, ku ga ɗinkin ku ya hito neat, babu takura, ba komai.
So ga landing ina na riga na yanka shi. Landing ba zan mishi yadda ni yanka ba, sai na yanke shi ba, kawai aza zan yi a sama. Kun gani? Shi ke yanzu sai a zo kawai dai a yi landing. Yanzu kowa ya landing wannan kuma tsaye da bidiyon shi na bidiyo yawa. To kun ga yanzu an riga an yi landing, an goge, kun gani ko? To yanzu sai a zo a haɗe, a ɗebe shape ɗin zip ka haka kamar haka kenan. A zo a cire shape ɗin zip. So kun ga in za a yi wanda bai da zip, in za a yi wanda bai da zip, wanga ɗinkin babu shi, kawai wanga ƙyallen za a yi dogo, shi ne zai taso tun daga nan ya kawo hannun. To yanzu kun ga shi yanzu shi ke da mun ƙara wannan, kun ga yanzu shi kenan. Yanzu kawai ba an haɗa riga, sai kawai a zo a fara saka zariyan. Zariyan daga ƙasa, ma'ana kamar haka. Abin gaskiya shi da wahala, aikin ba wai easy way na cewa a sa ba gaskiya. A ce duk zaka sa ɗinki, duk zaka sa ɗinki wai sai ke tsaya ke ciccire, ke sa wannan zariyoyin. Ke ga ba ƙaramin easy way, amma kuma dai na duk da haka kuma kuna so. So kun gani ko? To haka za a yi. Sai a seta sai ya zo daidai, ta rabu daidai. So kun gani ta rabu daidai. To daga nan shikenan sai ita wagga ta yi nan. Kun gani ko? Sai ita kuma wannan ta shigo nan. Kamar da yadda ake sa, in kun iya sa me ake, tunda ku mata ne kun iya shiga mai zuwa makaranta, yadda ake sa zarin yara makaranta don yin kayan yara makaranta, yan kuma shoes ɗinsu, takalman makaranta na yara, yadda ake sa zariyan haka ake yi. Kun gani? Sai shi koma shi dawo nan. Kun gani ko? Sai ita ma wannan. To a ce yanzu za a sa kaya wai sai an tsaya an yi haka, kun ga ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Amma kuma dai abin na da kyau gaskiya, yana da kyau ya ansa, yana da kyau a shawa a jiki. Amma kuma a ce duk za a sa kaya sai an tsaya, idan mutum na sauri fa. Kin ga amfanin mai zip, idan mutum na sauri ba sai ya tsaya saka zariyan ba, kawai zai saka nan kawai sai ya taya ci. Amma idan babu zip, dole dole sai ya tsaya a saka zariyan. Kuma zariyan ma kina to ma ba mai saka miki, tunda ba a sa riga babu zip, saboda yadda ake ɗinki yanzu shi na macewa, idan aka yi ta ba ta sayuwa babu zip. To kun ga dole sai an mata, dole sai an buɗe ta, sannan a sa, sannan ki bawa wani na kusa da ke, ko mijinki ko wani haka dai, ko wata ta jira miki ita a baya kusan minti 5 ko 10 ana jira wannan zariyan. Kun ga ba gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan daga sama za a hawo shi yayi ƙasa, ba daga ƙasa ba, kamar yadda daga sama za a hawo shi, saboda zariyan za ta rage. In ta rage sai ta zama kamar leza a ƙasa. Yawa. So yanzu san dai kowa riga ya fahimci yadda shi ainihin wannan style ɗin yake. To kowane da mai zariya da wanda bai da zariya, da mai zip da wanda bai da zip, duk dai haka ne ake sa su. Da ƙarshe abin da ake buƙata kenan dai wannan abin ya fito. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu son su koyi ɗinki ko su koyi ƙwarewa akan ɗinki ko ƙirƙirar style kala-kala, dukkan su su neme mu a lambar wayar mu da muka basuwa 07063797571. Sannan da Allah ya da ƙorafi guda ga mutane, ku yi hankuri, za ku ga sunan bidiyon mu, title bidiyon mu na YouTube ya canza. Za ku ga sometimes ina sa how to make money online, how to kaza, how to kaza, haka technology. So haka kada ku damu, ku dinga dubawa me aka sa a saman bidiyon, me aka sa a saman hoton bidiyon. Kun ga zai ta yi min guntuwa ko zai ta yi guntuwa, to zan ƙara wata, zan ƙara wata again, shikenan. Amma da sama za a hawa in za a sawa yanzu daga nan wa'an ganan guda guda biyu na ƙarshe, daga nan za a fara sayowa sai a yi ƙasa da shi. Yawwa, kamar yadda nace, za ku ga sunan bidiyon muna canzawa, yana kuma how to make money, how to switch phone, kamar dai abu dai kamar ana koya technology.
So wannan muna so YouTube ɗinmu ne shi ɗan ɗaga IPM ɗinmu, shi ɗaga ƙwarai ga YouTube. To saboda har yanzu dai ba mu kai wani matsayi a cikin YouTube ɗin ba za su dinga biyan kuɗi yadda ya kamata. Muna su fara da kyau da kyau saboda mu dinga sa kuma a group na mu free free. So kada ku damu don kun ga bidiyon mu an sami shi suna daban, suna kila how to make money da sauransu. Kawai ku dibi hoton da yake kan bidiyon, shine ainihin style ɗin da ake magana. Amma title ɗin bidiyon za mu canza, mu dinga sawa. Insha Allah za mu yi kamar wata 2 muna sa wannan, kamar yadda masana YouTube ga shawara sun ce mu dinga yi haka nan. Da muka yi haka nan, insha Allah za mu ƙara samun ci gaba a YouTube ɗin mu. Sun can kamfanin YouTube su dinga biyan kuɗi yadda ya kamata. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Yanzu wannan kun da kenan ko shikenan. Yanzu kawai za a sa peplum a ƙasa, shikenan. Duk za a sa riga yanzu sai an jewa wannan abin. Kun ga abin yayi yau sai, amma duk sa abin kuma gashi kuma dai yayi ma'ana. Assalamu alaikum.